أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Muna ƙara yi wa Allah Maɗaukakin sarki godiya, malicin kowa da komai, wanda cikin ikonsa da ƙaddarawarsa ya dawo da mu wannan dare a masallacin Juma'ar Izala na ɗaya a birnin Gombe a jihar Gombe a ƙasarmu Najeriya. Ƙarƙashin ƙungiyar ta Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatis Sunna, ƙungiyar da Allah nufi a Sheikh Ismail Idris da kafawa shekaru 42 da suka gabata. Muna addu'a aikin da malam ya yi Allah ya sanya masa a mizanin lada, ya yafe masa kurakuransa. Sauran magabata nesa da kusa da suka yi wa musulunci aiki, Allah ya kai rahama kaburburansu, Allah ya yafe musu kurakuransu. Jagoran wannan ƙungiya a Sheikh Muhammad Athani Yahaya Jingir, muna addu'a Allah taimaki malam, ya yi masa kariya da shi da dukkan mataimakansa, malamai, gudanarwa, agaji nesa da kusa, masu taimakawa da ilimi da dukiya da matsayi da hikima da basira da shawara, limamai, na'ibai, ladanai, alarammomi, 'yan jarida, social media, kwamitoci, sakatarori, kowa da kowa. Allah ya sanya mu aljanna, Allah ya biya mana bukatunmu na alkhairi, Allah ya yafe mana kurakuranmu. Jama'ar musulmi, yau muna 14 ga watan Rabi'ul Awwal, wanda masu bid'ar mauludi suka bari sai yau suke yi, bayan kwa sun ce 12 ne ga wata suke yi. Allah ya sauwaƙe. Dama abu in ba na Allah ba ne an dinga jansa inda aka ga dama. Yanzu inda sallah ce dan ta zo ran Asabar, an ba da hutu ran Litinin, mu za mu bar sallah sai ran Litinin a yi? Ah, to ka gani? To kaga daga nan ma za ka san cewa abin kwatanci faɗi ne. Allah kiyaye mu. 1441 bayan hijira, 11 ga watan 11, 2019, kamar yadda ake kaddara haihuwar Annabi Isa dan Maryam alaihi salatu wassalam. To muna cikin Suratu Ghafir, insha Allah ta'ala za mu tashi aya ta 54. Wa ba'da, na'am.
ولقد آتينا موسى الهدى وأورثنا بني إسرائيل الكتاب.
Na'am.
هدى وذكرى لأولي الألباب.
ولقد آتينا وبعد التعقيب على جانب الكفار المجادلين فرعون وقومه. Bayan an yi ƙarin bayani akan ɓangaren kafirai masu jayayya, su ne Fir'auna da mutanensa, wa ma yusibuhum fin nari, da abin da yake samun su a wuta, min takhasumi, na husuma. Manya za su ce su ba su ɓadda ƙananan ba, ƙananan kuma za su ce manya ne suka ɓadda su. Wa aqibat su'i, da abin da ya same su na ƙarshe mummuna. Aqaba ta'ala aidan, sai Allah maɗaukaki kuma ya ƙarin bayani alal janibil akhar, a wani wato wani ɓangare na daban, ashabil haqq, ko ba haka ba, ɓangaren mutanen gaskiya, Musa wa atba'ihi, Musa da mutanensa, wa ma lahum, da abin da ya riske su, fi ma sana'u, cikin abin da suka aikata. Yace me? Wa falahihim. To haka ne, gaskiya ne. Qala ta'ala: wa laqad atayna Musa al-huda. Allah subhanahu wata'ala ya ce haƙiƙa mun baiwa Annabi Musa shiriya, Wacce shiriya? At-Taurat wal mu'jizat, at-Taura da mu'jizozi. Mu'jizozin nan, daga cikin mu'jizozi akwai tis'i ayatin, ayoyi guda tara daban-daban, kowanne ɗaya ya isa imani da Allah. Amma idan suka zo suka roƙi Annabi Musa alaihi salatu wassalam, ka roƙa mana Ubangijin naka ya sauƙaƙa mana wannan bala'i. Annabi Musa sai ya haƙura, sai ya roƙi Ubangiji, sai Allah ya sauƙaƙa musu, sai su koma kaman ba su ce za su daina ba. Haka aka yi ta yi. Allah kiyaye mu. To Allah subhanahu wata'ala ya ce, wa aurasna bani Isra'ila alkitaba, kuma muka gadar wa bani Isra'ila littafin. An ba wa Annabi Musa alaihi salatu wassalam, bayansa kuma aka bar wa mabiyansa su ci gaba da aiki da shi. Hudan, wannan littafi shiriya ne, wa zikira, da wa'azi, li'ulil albab, ga ma'abuta hankali. Ai ta zikirata li ashabil uqul, tunatarwa ne ga ma'abuta hankula. Ai haka za anta ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kai ma haka ne ya Muhammad sallallahu alaihi wasallama. A adainaka alqur'ana, mun baka Qur'ani, ko ba haka ba? Wa sanuwarrithuhu li ummatika ba'daka liya'malu bihi, kuma za mu gadar da shi ga al'ummarka bayan rayuwarka don su yi aiki da shi. Yanzu ba a gadar mana ba, ga mahaddatansa nan, ko ba haka ba? Sannan ga masana bayaninsa nan, kowa akwai. Saboda haka imani wato kyauta, wa ko ce abin da zai sa mutum ya yi imani, gashi nan arha. Masana littafin gasu, masu haddace shi gasu, kuma bayanin an samu, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya riga ya yi bayanin. Saboda haka sai dai a karanta kawai. Allah taimake mu. Fahuwa lahum hudan, wannan littafi gare su shiriya ne, wa zikira li ulil albab, kuma wa'azi ne ga ma'abuta hankula. Allah ya taimake mu. Thumma salla ta'ala annabi sallallahu alaihi wasallama, sannan Allah subhanahu wata'ala ya ci gaba da haƙurtar da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ya ce:
فاصبر إن وعد الله حق واستغفر لذنبك وسبح بحمد ربك بالعشي والإبكار.
Fasbir ya Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ka yi haƙuri, kama sabara Musa, kama yadda Musa ya yi haƙuri, don muna cikin bayanin Annabi Musa. Ala aza qaumika, ka yi haƙuri akan cutarwar mutanenka, wa jidalihim bil batil diddaka, da kuma jayayyarsu akan ƙarya don su gaba da kai, ka yi haƙuri da wannan. Inna wa'adallahi haqqo, tabbas alƙawarin Allah gaskiya ne. Anta wa man ittaba'aka minhum wastaghfir li dhanbika, da kai da mutanenka duk ku yi haƙuri. Wastaghfir li dhanbika, kuma ka nemi gafarar Ubangijinka, aliyustanna bika, don ai koyi da kai. Abinda kake yi mutanenka za su yi koyi da kai. Wasabbih, kuma ka yi tasbihi, salli mutalabbisan bihamdi rabbika bil ashi wal ibkar, kana mai tasbihi, ka yi salati kana gauraye da godewa Ubangijinka, bil ashi, da maraice, wa huwa ba'da zawali, bayan gushewar rana daga tsakiya, wal ibkar, da kuma safiya. As-salawatul khams su ne salloli guda biyar sun shiga, sallar Azahar da la'asar da magariba da isha'i da asuba duk sun shiga. Ina fata an gane. A mece fa inna fiha aw fi tasbihi wa tahmidi tasliyatan laka. Domin a cikin wato sallolin nan ko tasbihi da kuma gode wa Allah akwai haƙurtarwa gare ka, wali atba'ikal mu'minin, da kuma haƙurtarwa ga mabiyanka mu'minai, hatta ya'tiya wa'adullahi bin nasari alal a'da'i fi dunya. Ka ci gaba da wannan, ka ci gaba, kar ka yi wasa da shi, al'ummar kama kar su yi wasa da shi, har sai alkawarin Allah ya zo da cin nasara akan abokan gaba a duniya. Ba wai sai an je lahira ba, tun a duniya. Ina fata ana ganewa. Wato inna lanansuru rusulana wallazina amanu fil hayati dunya wa yawma yaqumul ashhad. Alƙawari ne na Allah. Allah taimake mu. Kun ga manzannin ma kansu wani lokaci suna ce mata nasrullah, nasara za ta zo, an mana alkawari, to yaushe ne? Kaga sun gaggauta, suna so abin ko ba zai zo ba ne kam. To idan Annabi Musa alaihi salatu wassalam zai yi addu'a, Annabi Harun yana tare da shi yana ce amin amin, kuma addu'ar annabawa karɓaɓɓiya ce. Amma Allah ya ce ujibar da'awatu kuma fastaqima, an amsa addu'arku, ku dai ku tsayu akan hanya madaidaiciya. Garanti daga mai abin, ujibar da'awatu kuma fastaqima. Amma shekara 40 abun bai zo ba. Ka gani? Bayan dama su addu'ar su karɓaɓɓiya ce, to wannan ɗin daga yinta aka ce ujibar da a watu kuma an amsa. Amma shekara 40 abun bai zo ba. To kai yanzu ka ce a baka emergency fi sabilillah jama'a. A'a. To saboda haka Allah yana karɓan addu'ar bawa malam yu'ajjil, matuƙar bai yi gaggawa ba. Amma ka ce kada da auto wa lam stajab li, to ka bata abin. Nayi nayi har yanzu ba amsa ba, to ka bata. Ina ruwan Allah? Sai ka yi shiru kawai, ko ba a amsa yanzu ba, kar ka faɗa. Allah ya karɓa mana addu'o'inmu na alkhairi. Sai ya ce min au bil mauti, ko kuma alkawarin Allah ya zo a bil mauti alal imani, ku mutu akan imani. Allah ya sa muna cikin masu mutu akan imani. Fatadkhulul jannata fil akhirah, ku shiga aljanna a lahira. Innal ladhina yujadiluna fi ayati llahi.
إن الذين يجادلون في آيات الله بغير سلطان أتاهم إن في صدورهم إلا كبر ما هم ببالغيه فاستعذ بالله.
Na'am.
إنه هو السميع البصير.
Innal ladhina yujadiluna fi ayati llahi, tabbas masu jayayya a cikin ayoyin Allah, shine alqur'ani, bi ghairi sultanin atahum, ba da wata hujja da ta zo musu ba, in fi sudurihim illa kibrun, ba komai ne a cikin zukatansu ba face girman kai, takabburun, girman kai, wa ɗam'un, da kwaɗayi, an yi alu alaika, su dai su zama su ne sama da kai.
Kwaɗayinsu kenan. Wa ma hum bi balighi, kuma su ba masu kaiwa wannan kwaɗayin da suke yi ba ne, ba za su kai gare shi ba. Abin da suke kwaɗayin samu ba za su samu ba. Ai bi balighi muqtada takabburihim, ba za su kai abin da zai hukunta musu wannan girman kai da suke kwaɗayi ba, ba za su samu ba. Menene? Wa huwa ta'azumu, shine su zama manya a kanka, war riyasatu, su zama su ne sarakuna, wa taqaddumu alaika, kuma su zama su ne a kan gaba, kai a baya. Ba za su samu ba. Abin da za ka yi kawai, tunda abin ya zama haka, fa kenan, tunda abin ya zama haka, fasta'iz billah, ka nemi tsarin Allah, min sharrihim, daga sharrin su. Inna huwa sami'u, Allah shine mai yawan ji, bi aqwalihim, da maganganunsu, albasir, Allah shine mai gani, bi ahwalihim, da halayensu. La khalqu samawati.
لخلق السماوات والأرض أكبر من خلق الناس.
Na'am.
ولكن أكثر الناس لا يعلمون.
La khalqu samawati wal ard akbar min khalqin nas. Tabbas halittar sammai bakwai, wal ard mithlahunna, ƙasa ma bakwai ce, halittar sama da ƙasa akbar min khalqin nas, shi yafi girma akan halittar ɗan adam. Amma da yake abin ba wuya yake da shi ba a gun mai abin, da sama da ƙasa da ɗan adam a gunsa duk kalma ko harafi biyu ne, kun, shikenan. Da sama da ƙasan in ya ga dama ce kun fayakun. Amma saboda ya koya wa mutane a ta'anni fil umuri, bi sannu sannu cikin al'amurra, sama da ƙasan aka halicce su a cikin kwana 6 da abin da yake tsakaninsu duka a kwana 6. Saboda me? Saboda kai ɗan adam a koya maka in za ka yi abu ka yi sannu-sannu. Na ce mu kama karatun nan, in muka kullum sai mun yi sura ɗaya komai tsawonta. Wata ran sai an kwana a nan, kuma wata gyangyaɗi za su ta yi. Wani kwantawa zai ya ce shi ba zai tashi ba. Ko kuma a gama kakaf an ce jama'a an taɓa yin tafsirin wurin da ka ce yaushe. Amma yanzu ina ga ai ko mu a nan alhamdulillahi idan muke jajjaba wannan, kowa aka ce ya zo ya jajjaba haka, to da yardar Allah za a samu da yawa za su yi. Saboda me? Saboda muna yi kaɗan kaɗan. To Allah subhanahu wata'ala yana ba mu abu kaɗan kaɗan. Yanzu da ya ga dama ƙur'anin na ma da ya sauka da shi lokaci ɗaya jib, kamar a Taura da Injila da Zabura. Amma sai ya bashi sannu sannu har shekaru wajen 23 kusan haka. A nuna maka cewa kai ma in kana son ilimi sai ka fara daga farko, kuma ka yi hankali. Yanzu Allah na ɗaya kawai mutum ya zo a sa shi a jami'a ajin ƙarshe. Ya kaga wannan hauka? To ai sai ya bi primary ko? Ya yi shekarun nan da ake yi, ya je sakandare ma haka, ya yi haƙuri, kuma ya je jami'a ya shiga aji ɗaya. Ya kaga in ya fito? Kaga ya yi karatu ko? To a nuna mana abu kullum a yi shi a hankali jama'a. Yawwa, a daina garaje. Muna karatun da muke yi na masallacin Gombe Line na Sheikh Sa'idu Hassan Jingir. Wasu sun ji ba wuya suka ce don Allah a riƙa yin baitocin da yawa. Eh, wai da yake waƙa ce, waƙe ne, sai suke cewa a yi shi, ai wannan kan za a haddace da wuri. Ai a hankali. Ko ba haka ba jama'a? Yawwa, wasu malaman irin na da in suka zo suka baka karatu, in ka ce a ƙara komai basirar ka sai ce a ba za mu ƙara ba. Ko waƙa ce irin wannan ya ce baiti 5, Baiti 5 ya isa. In kana sauri ka je ka yi da kanka. Mun gane jama'a? To shine Allah subhanahu wata'ala ya ce halittar sama da ƙasa ta fi girma akan halittar ɗan adam. Faman shahada azamatahuma, wanda ya ga girman sama da ƙasa, wa Arafa annan nasa jinsun, kuma ya fahimci cewa mutane jinsi ne minal makhluqati fihima, jinsi ɗaya ne daga cikin jinsin halittu daban-daban na sama da ƙasa. Ɗan adam ai ɗaya ne daga ciki. Alamul insani, alamul hayawani, alamul hasharati, alamu kowa da alam ɗinsa. Kaga ashe ɗan adam ɗaya ne kawai daga cikin jinsin cikin sama da ƙasa. Alamul mala'ikati, alamul jinni. Eh? Ko ba ku gane ba? To sai ya ce fala yujadilu fi ayatin lahi, wanda duk ya fahimci ɗan adam ɗaya ne daga cikin waɗannan, to ba zai yi jayayya da ayoyin Allah ba. Walakin aktharan nasi la ya'lamun, sai dai mafi yawan mutane ba sa sanin cewa annas samawati wal arda min khalqillahi, cewa sama da ƙasa daga cikin halittar Allah ne, hatta yuqarinu haqqahuma ko khalqahuma bi khalqin nas, bare ma su yi muƙarana tsakanin halittar sama da ƙasa da halittar ɗan adam, su fahimci cewa sama da ƙasan nan girman tawa ne ɗan adam, amma Allah subhanahu wata'ala ya halitta ta bata gajiyar da shi ba. Walaqad khalaqna samawati wal arda wama bainahuma fi sittati ayyamin wama massana min lughub. Yahudu suka ce gajiya yi, ya ce ya halicci sama da ƙasa da abin da yake tsakaninsu a kwana 6, kwana ɗaya bai yi ba. Suka ce gajiya yi ya huta. Sai Allah ya ce wa ma masana min lughub, ba wata sikewa da ta same mu. Bari a ce muna iya sikewa a cikin wani aiki. Kulla yawmin huwa fi sha'an. Haka ne ko ba haka ba ne? La ta'khudhuhu sinatun wala nawm. To kace ya gaji anami ba dan adam ba ne, ba abin da dan adam yayi ba ne, da dan adam da abin da dan adam yayi suna iya gajiya. Wannan generator da ba shi ba ne, gajiya ɗayan yayi aka sa wannan, ko ba haka ba ne? Aha, komai kai sai ya gaji. Sai ya ce me na yi wannan wa yarifu azamatal khaliqi wa qudratahu, kuma su san girman mahalicci da kuma ikonsa, wa hikimatahu, su san hikimarsa, fa yatrukul jidala fi ayatihi, su bar jayayya a cikin ayoyinsa. Fahum kal a'ma, su irin waɗannan masu jayayyar kamar makaho ne, wa man ya'lamu kal basir, wanda kuma ya fahimci girman ayoyin Allah to kamar mai gani ne, ai mai ganin ne ma. Ina fata an gane. Makaho wa ma yastawi al'ama wal basir. Mece?
وما يستوي الأعمى والبصير والذين آمنوا وعملوا الصالحات.
To ka gani. To kaji.
والذين آمنوا وعملوا الصالحات ولا المسيء.
To.
قليلا ما تتذكرون.
Wa ma yastawi al'ama wal basir, tunda wanda ya gane ikon Allah shine mai gani, wanda bai gane ba shine makaho. Allah ya ce wa ma yastawi al'ama wal basir, makaho da mai gani ba sa daidai. Walallazina amanu wa amilus salihat, haka waɗanda suka yi imani da Allah suka aikata ayyuka na ƙwarai, wa huwal muhsinu, wannan shine mai kyautatawa, shi ma baya daidai. Walal musi'u, ba sa daidai da mai munanawa. Fihi ziyadatu la litta'kid, da ya ce maka wa amilu salihati wal musi'u, haka yayi jimlar ta zauna. So ƙarin la litta'kid karfafawa ne. Qalilan ma tadhakkarun, qalilan ma tatadhakkarun, kaɗan ne ƙwarai kuke tunawa.
Ai tatta'izuna, kaɗan ne kuke wa'azantuwa, bitta'il musannatil fawqiyya, da ta'u wacce take an sanya ta da ‘ya'ya a sama, ko ba haka ba? Wa ƙuri'a bittahataniya, an karanta da ya'un, ai tazakkurukum wato qalil, tunawar ku ‘yar kaɗan ce, bil iltifati, an yi haka an yi waiwaye kenan, taubihan, kuma zargi ne aka yi hakan. In aka yi maka magana, ana magana da ga'ibi, ana magana da ga'ibi, sai aka zo ana magana da kai, to don ka ƙara tsorata ne, zargi ake yi. Ai tazakkurukum qalilan. Inna sa'ata. Wanne ne gyaran? A cikin sharhi, nassin cikin sharhi, qalilan ma tazakkaruna ne, amma ta tazakkarun. A gyara a sa ƙarin a cikin sharhin, nassin cikin sharhi, a ƙara tawun ɗaya. Inna sa'ata.
إن الساعة لآتية لا ريب فيها.
Haka ne.
ولكن أكثر الناس لا يؤمنون.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce inna sa'ata, tabbas ƙiyama, la'atiyatun, wallahi mai zuwa ce, la raiba fiha, babu kokonto a cikin zuwanta. Fafiha tazharul haqa'iqu, a cikin ƙiyama ne haƙiƙoƙi suke bayyana. Fala yumkinu inkaruha, abin da ya zo kuma ba wanda ya isa ya musunsa. Wala yujadilu fiha almujadilu, mai jayayya kuma ba zai yi jayayyar ba. Mai jayayya iyakaci yayi a yanzu, amma idan ta zo kwazam, la ta'tikum illa baghta, sa'a ba za ta zo muku ba sai dai kwatsam. Wani yana karatun Qur'ani, Allah sa muna yi muna aiki da shi. Wani za ta zo yana zina, wani yana kisan kai, wani yana fashi da makami, wani yana sallah, wani yana gashi nan dai. Allah ya sa muna kyakkyawan aiki. Walakin aktharan nasi la yu'minun, amma mafi yawan mutane ba sa imani biha da kiyama. Fa ankaruha, sun yi inkarinta, wajadalu, suka yi jayayya, fi ayatina, a cikin ayoyinmu, in ji Allah. Wa qala rabbukum.
وقال ربكم ادعوني أستجب لكم.
Haka ne.
إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين.
Kiyama za ta zo, amma ba wanda ya san lokacin zuwanta. Wannan hadisi ya tabbatar mana da wannan da kuma sauran ayoyi. Amma alamunta fa, alamunta kan akwai alamatul qiyamal kubra, akwai alamatuha as-sughra. Alamomin ƙiyama manya-manya wasun sun zo. Iqtarabat as-sa'atu wa inshaqqa al-qamar, tun zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shi ma alamar kiyama ne, aiko shi ma alamar kiyama ne, ko ba haka ba? An talira amatu rabbataha alamar kiyama ne. Wa an tara al-hufata al-urata al-alata ri'a ash-sha'i yatadawaluna fil bunyan, shi ma alamar kiyama ne. To amma akwai waɗanda na ƙarshen in sun zo to su kan sai tafiya. Zuhuri Isa, naqatu Salih, Dajjal, Ya'juj wa Majuj, idan sun zo to ta ƙare. Ko ka shirya ko ba mu shirya ba, Allah ya ba mu ikon shiryawa. To ya ce a nan wa qala rabbukum, kuma Ubangijinku ya ce, ayyuhan nas, ya ku mutane, ud'uni astajib lakum, ku roƙe ni in amsa muku.
Ku roƙe ni in amsa muku. Astajib jawabu talab ne, jawabu talab. Ka ce in da'autumuni astajib lakum, in dai kuka roƙe ni to zan amsa muku. Ya muka gane haka? Saboda shafe ya'un astajibu, asalin astajibu lakum, to aka shafe ya'un saboda me? Saboda sharaɗi, jawabin sharaɗin ne. In da'autumuni astajib lakum, in kuka roƙe ni zan amsa muku. To jama'a, idan mutum ya zauna baya roƙon Allah, ba shi hasara ba? Tunda mai abin ba wahala yake ta gane shi, ko ba wahala yake da ita ba don gane shi, ko ba kuɗi yake bayarwa ba dai ka ce kai baka da kuɗi, ba za ka iya roƙonsa ba tunda kai Allah bai baka ba. Araha, in kuka kira ni zan amsa. Badala du'a'ikum man la yastajibu lakum, a madadin ku riƙa kiran waɗanda ba sa amsa muku, to ku kira ni, ni ne mai amsa muku. Ku ji ba. Wa du'a'ukum iyaya ma'a ijabati iyakum yuqni'ukum anni wa yamna'ukum anil mujadalati fi ayati. Ku kira ni in amsa muku ɗinnan, amsa wadda zan yi muku yuqni'ukum zai gamsar da ku anni akan al'amarina. Za ku san cewa da gaske muke yi. Wani ya gwada ya gani, ya roƙi Allah mana ya gani, ya ga amsawa. Wa yamna'ukum, kuma zai hana ku anil mujadalati fi ayati, zai hana ku jayayya a cikin ayoyina. Fa abaitum wastakbartum an du'a'i, amma kuka ki, kuka yi girman kai akan wato roƙona. Sai ya ce innal ladhina yastakbiruna an ibadati, amma masu yin girman kai akan roƙona su ki. Yace shi yanzu me zai roƙa gun Allah? Shi ko me bai da shi? Eh, akwai wanda ba ruwansa da roƙon Allah, ya ce shi ya wadata. To Allah subhanahu wata'ala ya ce irin waɗannan sai da na jahannama, za su shiga jahannama dakhirina, a ƙasƙance, sakhirina. Jaza'u takabburi, jaza'u takabburi al'ihanatu, sakamakon girman kai walakanci. Allah kiyaye mu. Sayadkhuluna ko sayudkhaluna, wa sayudkhaluna jahannama dakhirin, za a shigar da su jahannama. Ma'ana riwaya guda biyu, ɗaya za su shiga, ɗaya kuma za a shigar da su. Ta wanne ne ba sa ciki? Aha, Allah kiyaye mu. Jama'ar musulmi, addu'a tana da muhimmanci. Kamar yadda muka faɗa, ba wata wahala, abinda Allah ya hore maka ka roƙi Allah da shi. Walillahi al-asma'ul husna fad'uhu biha wa dharu alladhina yulhiduna fi asma'i wa dharu alladhina. Lallai Allah yana da sunaye mafiya kyau. Allahu Rahmanur Rahim, Maliku Qudus Salamul Mu'min al-Muhaymin al-Aziz al-Jabbar al-Mutakabbir al-Khaliq al-Bari al-Musawwir al-Qahhar ar-Razzaq, har zuwa ƙarshe. Ku roƙe shi da su. Kowane suna ka nemi munasabar abin da kake roƙa. Idan kana neman ilimi ka ce ya alimu allimni ma yanfa'uni, ya alimu allimni ma yanfa'uni wanfa'ni bima allamtani. Idan kana neman kowa da kiwon da ya karbe shi, wani kuma ya ce kana neman kuɗi, gaskiya ne.
Ya Razzaqu arzuqni, ya Razzaqu arzuqni min halalika. An fi amsawa da ƙarfi akan wannan. To in kana neman lafiya, ya Shafi'u ko ya Shafi ashfi'ni innaka anta shafi shifa'an la yughadiru suqma. Idan kana neman me matsayi, mulki, ya malikal mulki, tutil mulka man tasha'u, Allahumma arzuqni bi mansibi kaza wa kaza wa kaza wa kaza. Gwargwadon yadda kake buƙatar abin, kowanne daga cikin sunayen Allah, duk abin da kake so ka roƙa akwai suna mai irin wannan. Ina fata an gane. To don Allah zai gagari mutum? To saboda haka kuma ita addu'a kashi biyu ce, akwai du'a'u mas'alatin, akwai du'a'u ibadatin. Akwai addu'a ta me? Ta ibada, kayi ne baka roƙi Allah komai ba. Khairu du'a'i du'a'u yawmi Arafa, wa khairu ma qultu ana wan nabiyyuna qabli la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Nan ka roƙi Allah wani abu? Addu'a ce ta ibada. Addu'a kuma ta talab, ya Allahu ya Rahmanu ba ni kaza, shine addu'a ta nema. Ina fata ana ganewa. Sa'annan kuma ita addu'a tana da lokuta, tana da wurare. Kun ga lokuta ɗin nan mun sani akwai thuluthin lailul akhiri, ko ba haka ba? A mako akwai Juma'a. A Juma'a ɗin akwai wata sa'a da in ka roƙi Allah ya karɓa kawai. Faja'ala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yuqalliluha, ya ce an kaɗan ne wannan lokacin ba. To ta ina yake? Ruwayoyi daban-daban aka yi ta yawo da hankalinka don ka yi wa Juma'ar hidima, duka ka same shi a ciki. Kamar Lailatul Qadri, ba ce dot ga inda yake ba. In an faɗa haka kwanciyar ka za ka yi, sai lokacin ya ce jama'a ku tashe ni idan ƙarfe kaza ta aka. To ka gani, hikima ce wannan ma, wata garaɓasa ce don mu same ta, ko ba haka ba? Sannan ana son a cikin lokuta, na ce Lailatul Qadri khairun min alfi shahrin. Sannan ana son a wurare, ana son masallaci in zaka roƙi Allah a masallaci. Ana son Arafa, wuri ne shi ma a Arafa. Ka'aba, Multazam, tsakanin ƙofar Ka'aba da Hajar al-Aswad, wannan dungun, wannan kusurwar, ka saita ta ko daga nesa, ka yi addu'a, ka roƙi Allah. Ina fata an gane. Sannan ana so in ka gama khatmatul Qur'an, ma'ana ka kamo Qur'ani tun daga Fatiha har ka gama shi minal jinnati wan nas, to nan mahallin addu'a ne. Sannan a cikin wurare, na'am, duk ɗaya, gwargwadon abin da Allah ya baka dama. In ka gama tsakurowarka, in ka gama sai ka yi addu'a, ka gabatar da aiki mai kyau. In gane? Sannan ana son in kai sujjada, shi ma wuri ne a sujjadarka ka roƙi Allah bukatarka duniya da lahira. Ina fata ana ganewa. Sannan a Safa da Marwa, ka roƙi Allah a kan Safa bayan ka fuskanci alƙibla, a kan Marwa bayan ka fuskanci alƙibla. Ina fata an gane. Sannan ka gabatar da kyakkyawan aiki kafin ka roƙi Allah, kamar sadaka, ka yi alwala, ka yi sallah, ka fuskanci alƙibla, ka ɗaga hannu, rafa'ul yadaini, ka ɗaga hannu ka roƙi Allah, wa sana'u ala Allah, ka yi wa Allah yabo. Wannan kuma Yana cikin adabud du'a. Kuma ko ɗan adam ne, walillahi al-mathalul a'la, ko ɗan adam zaka roƙa ba zaka daga zuwan ka ce da Allah ba ni kaza ba, sai ka dinga shimfiɗa kenan. Ranka ya daɗe, ku ne dai manya a ƙasan nan, kuma in kuka yadda dai abu ya ƙare, idan kuma ba ku yadda ba to abu bai yi ba. Saboda haka kuma dama an saba taimakawa kowa ma a ƙasan nan, kowa taimakon ku yake nema. Idan Allah ya taimake shi ya samu taimakon ku, to ai ya huta. To ya mai girma kaza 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 kaza, kai ta kewaye kewaye, sannan a kare ka faɗi abin da kake so, ko za ka ce ba ni. To Allah subhanahu wata'ala yana son ka ce masa ya Allah, ya khaliqal khalqi, antal ghani wa ana al faqir, ya Allah alladhi lam yalid wa lam yulad, tauhidi kenan, wa lam yakul lahu kufuwan ahad, Allahu samad, ya hayyu ya qayyum, ya dhal jalali wal ikram. Kai shimfiɗa, kai shimfiɗa, kai shimfiɗa. Idan ka gama shimfiɗa kuma sai kai salati ga annabi sallallahu alaihi wasallam. Wani mutum ya zo yana roƙon Allah subhanahu wataala, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ji shi bai yi salati ga annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce ajila hadha, wannan yayi gaggawa, ka ce Allah ya baka baka yi salati ga manzonsa ba sallallahu alaihi wasallam. To in kun duba littattafai da yawa ko Hisnul Muslim ɗin nan, za ku ga adabu du'a. Saboda haka yana da kyau mu riƙa bin wannan abubuwa. Kuma in ka fara, ka fara da sana'u alallahi, salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sannan kuma ka yi al-iqraru bizamb, al-iqraru bizamb, ka yadda kai mai laifi ne. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min adh-dhalimin. Yunus alayhi salatu wassalam wannan yayi a cikin kifi, Allah ya fidda shi waje. Ka yi itirafi bizambi, sannan ka yi godiya ga ni'imar da Allah ya baka. Alhamdulillah ala ni'matil islam, alhamdulillah ala ni'matil iman, alhamdulillah ala ni'matil siha wal afiya, alhamdulillah ala ni'matil aulad wa kaza wa kaza wa kaza wa kaza. Ka gode wanda ya bakan tukun, ba wai ka roki sabo ba. Wanda ya bakan ka gode.
Kuma ko mutane ne ma ana haka.
Ina fata ana ganewa. Saboda haka ana son kuma bainal iqamataini, me iqamataini? Tsakanin kiran sallah da iqama ko azanaini. In aka kira sallah kafin iqama ka roki Allah. Ina fata ana ganewa. To waɗannan dai abubuwa ne da yawa wanda ake so a roki Allah. Allah subhanahu wata'ala yana amsawa. Allah ya amsa mana. Sannan kar ka roki Allah da yanke zumunci, ko kuma ka yi wa kanka addu'a mummuna, ko ka yi wa ɗan uwa addu'a mummuna, Allah baya karɓan wannan. Kuma kar ka yi gaggawa ka ce kai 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 ba a karɓa ba, ba a son haka. Qultu, malam ya ce sai na ce, kowa zai iya karanta ko? Nan za a tashi, amma ƙarashin bayanin da muka yi ne fa. To ba za a iya gama ba. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu ala nabiyil karim wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Akwai tambaya? Na'am. Wa akramak. Faɗi.
Inna sa'ata atiyatun la rayba fiha fiha tuqtaru al-haqa'iq la yumkinu inkaruha wa la yujadilu fiha wa la yujadilu fiha al-mujadil. Wannan alhaqa'iq ɗin nan haƙoƙin mutane ake nufi ne ko kuma?
Haƙiƙoƙi, haƙiƙa. In ka ce babu kiyama a duniya yanzu haka, mutum ya ce babu kiyama ba za ta zo ba, sai kawai ya ga dabbatul ardi tukallimuhum, sai ya ganta haƙiƙa, ya isa ya ƙaryata kiyama kuma lokacin.
Hakika ta bayyana, saboda haka bai isa kuma ya karyata kiyama ba. Abubuwan da Annabi Isa zai zo, sai ya ga Annabi Isa ya zo, ina maganan karyatawa? Ka gane? So haƙiƙoƙi da aka faɗa cewa in sun zo ne kiyama za ta tsaya, to dole mutum ya gaskata su. Na To.
Sai na kusa da shi. Aka ce ud'uni astajib lakum. Wato da kace akwai an shafe yawon an yi astajib.
Astajibu ne da.
Akwai takdiri in kenan in.
In da autumuni astajib lakum, ai na faɗi wannan. Yawwa, jawab ana ce jawabu talab. Na'am. Wannan kuma yana ƙarfafa mana gwiwa cewa in ka ga ba mu samu ba, ba mu roƙi mai abin ba, ko kuma an ajiye maka sai ka je can, ko kuma an tunkuɗe maka wani bala'i da abin da ka roƙa ɗin, ka ga wannan duk baka sani ba. Kenan dai idan mumini ya roƙi Allah baya tafiya haka. Na bari na wa alaikum assalam. Eh. A mu mun gan shi, in su ba su gan shi ba. Ka gane yanzu ma a nan ɗin ma za ka gan shi. Yawa, akwai shi. Ka gane malam? Na akwai shi.
Yana cikin sharaɗin.
Na.
Maganar roƙon Allah.
Na roƙon Allah.
Tsakanin sallar farilla da sallar farilla.
Tsakanin mun yi magharib. Na'am.
Muna jiran isha.
Na'am.
Tsakanin magariba da isha ɗin nan an gidan da sallah. A zan yi da addu'a roƙi Allah wannan tsakanin.
Eh, tsakanin sallah da sallah lokacin addu'a ne, tunda ribat zalikum ribat, wanda ya sallah yana jiran wata sallah ribati ne, kuma lokaci ne na roƙon Allah, ba lokaci na surutu ba. Wannan zai mana maganin hira tsakanin sallar maghrib da isha'i, watakila ma hirar hadda zunubi a ciki. Eh? Eh? To in dai aka yi zurfafa ta sai zunubi ya shiga. To in mutum ya roƙi abu mai kyau a gun Allah, wanda bukatunsa na duniya da na lahira, ya fi surutun. Don surutun nan ini yayi yana yi fa. Ini yayi, amma har an yi sallar magariba tsakaninsa da isha'i ma bai ishe shi ba, sai ya ci gaba. Dogo ba aya. Haka ake faɗa. Alhaji, o ka ga kai na kan ko? To wancan. Wa alaikum assalam.
Akarmakallahu, Allah ya saka da alheri. An yi bayanin daga hannu wajen addu'a. Ban ji an yi maganar shafawa, wasu na cewa za a shafa, wasu na cewa ba za a shafa.
Shi ma duka yana nan, akwai daga hannu, akwai shafawar. Ka gane? Ehe. Na'am. Tsakanin?
Addu'a da sadaka.
Eh.
Suna haɗe ne ko dai kowanne yana
A ko addu'a kan ba sai abin da kake so zaka roƙa ba. To sadaka kuma ai taimakon ka za ta yi ta biya maka bukatar da ka nema a gun Allah. An ce ka gabatar da aikin alkhairi, aka ce ka sadaqati wal wudu'i was salati. Ka yi waɗannan abubuwa kafin ka roƙi Allah. Ina fata an gane. Shi yasa ake cewa mu tsanantu da kyawawan ayyukanmu, mu nuna wa Allah mun gode masa don ya biya mana bukatunmu. Ka gane? In kana neman wata buƙata a gun Allah, sai ka gabatar da wani aikin alkhairi, ka ce ya Allah, ina tsanantuwa da wannan aiki da na yi, ka biya mun buƙata iri kaza iri kaza. Shi ne tsanantuwa na haƙiƙa, tawassuli. To na ƙarshe?
Karamakallahu, tambaya ta ita ce game da addu'a din a cikin sujada.
Eh.
Idan mutum addu'ar nashi tana da yawa kuma larabcin nasa a taƙaice ne, zai iya yi da Hausa?
Zai iya yi, Allah yana jin kowane harshen. Amma dai mun sani cewa idan ka kai niyan koyon larabci, rana ɗaya za ka koya. In dai addu'a ce aka koya maka, rana ɗaya za ka iya. Saboda haka don Allah kar mutum ya zama ya yi lalaci. Yawwa. Amma dai harshen da Allah subhanahu wata'ala ya kube wa kowa shine mai harshen.
Yawwa. Alaikum assalam. To, ina yake? Akwai ɗalibin da yake zuwa nan karatu tare da mu, mahaifinsa ya rasu. Ina yake? Allahu akbar. Allahu akbar. Karfe nawa na yau? Allah ji kansa ya gafarta masa, Allah ya sa ya huta, Allah ba da haƙuri, Allah ya gafarta masa.
Ya Allah, muna roƙonka malam da yake karantar da mu, ka ƙara wa iliminsa albarka, ka biya masa buƙatunsa na alkhairi. Allah ka ba mu ikon fahimtar wannan karatu da sanya shi cikin ayyuka. Ya Allah, muna roƙonka iyayenmu waɗanda suke raye ka musu taimako, waɗanda suka riga mu gidan gaskiya Allah ka musu da rahama. Ya Allah, muna roƙonka dukkaninmu nan kowa da buƙatarsa ta alkhairi. Ya Allah, taskokinka ba sa ƙarewa, Allah ka biya kowa buƙatarsa ta alkhairi. Damuwoyi Allah ka yaye mana, marasa lafiya Allah ka ba su lafiya. Wani bawan